Dalla masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan ɓangare na tattaunawa da wannan baƙo fasto kuma mai labarin sanadin bawa a hannun Turawa, kamar yadda ya ci wannan suna. Kuma mun ji yadda dai a shirin da ya gabata ya gaya mana cewar duk da wancan kicimurɗa da suka faru a wancan gari, wato inda aka yi tashin hankali, daga bisani ya ce fa sai da ya kasance sun yi dana sani, duba da kusan akwai abubuwa da yawa wanda suka rasa, wanda ya ce a nan ne ya gane cewar duk garin da baƙi ba sa zuwa to akwai matsala. Ya gaya mana cewar sun ta tunani na yadda za a sa waɗannan su dawo, to amma dai ba iya isar da wannan saƙo ba dai, duk da ƙarshe dai ya ce mutum uku ne kwata-kwata suka samu zama a wannan gari wanda kusan za a iya cewa musulmai ɗin ne. Ya ce daga baya an ɗauke shi a wannan gari an kuma kai shi wani garin daban, wanda kuma ya ce da ya je sai ya samu musulmai da kuma Kirista ɗin a gefe ɗaya kuma da wani boka wanda kusan umarninsa ake bi a wannan gari. Ya ce ya yi ta wa'azi a kan cewar maganganun fa boka ƙarya ne, duk da daga bisani mun ji ya ce ya fa lallaɓa ya je gidan boka da daddare lokacin da shi wannan boka yake fita, ya kuma kwaso kayansa da yake wannan harkar bokanci da shi. Ya ce da ya dawo ya ajiye a gida, ya ji boka na ta sanarwar cewar an ba da lokaci kaza, an ba da lokaci kaza ga dukkan wanda ya yi wa boka sata ya dawo da shi. Ya ce a zuciyarsa yake cewa kaya na gurinsa kuma ba zai dawo da su ba. To ba dai mu san meye dalilin shi wannan bawan Allah na zuwa ya kwaso shi wannan kaya na boka ba, tunda dai a gurin muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 11 kenan. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na 12. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To fasto, barkanka da shigowa, barkanka da safiya.
Barkanmu da warhaka.
Ka ce wannan boka ka kwashe mashi kaya, kuma dai har ma an zo ranar ƙarshe na cewar duk wanda bai dawo da wannan kaya ba to ranar mutuwa fa. Ya aka yi?
To, ai ni na ce an ce ranar ƙarshe ce yau ta wanda ya ɗauki kayan boka in bai damai da shi ba zai mutu. To ni a ƙarshe dai na yi tambaya na ce wai me aka sata wa boka ne? Wai dai ba za a faɗa abin da ya sa aka satan mishi ba, sai dai wanda ya san ya mai sata kawai ya mayar da kayan. Ce a'a, to mu ma muna son mu taimaki boka ne ai, da cigiya tare da addu'a ai dan mu sani.
Amma kuna so ku san me aka kwasa?
Eh, me aka kwasan mishi. To dai ƙarshe dai sai muka ji kuma an ce ana taro a ƙofar gidan sarkin garin. Muka taru ga boka a zaune. Ya sha babbar rigar shi da naɗinsa na rawani da doguwar sandar shi. Kai, a zuciyata abin da na ce, wannan mutum yana ɓatawa musulunci suna.
Tunda kamar bokancin da sunan musulunci yake.
To gashi da carbi. Ni dai a lokacin ma ban san ma'anar carbin ba ai. To ga carbi a hannun shi.
Amma dai kun san watakila musulmi ne ke riƙe carbi.
Mu dai ba musulmi ba ai mun san su ne suke riƙe carbi. To sa'an nan kuma mu mafi yawanci duk garuruwan da na zauna ina gani rawanin da ake naɗawa haka limaman masallacin juma'a ne su riƙe sanda. Su sa alkyabba. A je masallaci a dawo. To gashi da alkyabba da dogon sanda kuma a cewa shine kuma boka. To wai shin bokan Shi ne musulmi ne bokan ne wai shin ko kirista ne bokan, ko kuma a'a shi bokan yana da wani addinin da yake bautawa daban ne.
A gurin kake tambayar?
Ni ne nake tambayar kaina da kaina haka.
To,
Ba wai ina tambayar wani ba ne. To muka je muka zauna aka taru a ƙofar fada, aka ce fasto kai addu'a. Sai na nuna wani na ce da shi kai addu'a. Ya yi addu'a. Shine sarki ya ce to ga abin da aka yi wa boka, ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi, amma me boka zai ce? Akwai wani suna, na manta sunan da ake kiran shi ne, na manta sunan.
Shi bokan.
Eh, ba wai ai kai tsaye na ce boka ba ne. Akwai wani suna da ake kiran shi. Sai ce an shiga ɗakin shi an je an yi mashi sata kaya masu muhimmanci. To amma waɗannan kayan ba zai yafe ba. Zai sa magani a tsakiyar gari ya turara, ɓarawon in dai yana nan garin zai zo, in kuma bai zo ba to ta ya mutu, namomin daji sun cinye shi a daji. Amma yana gargaɗi bayan sallar azahar kafin sallar la'asar ya tabbatar da cewa kowa da kowa ya ji wannan gargaɗi.
To.
Amma bayan sallar la'asar kowa ya dawo ƙofar fada, ana son ganin shi. Haka aka yi. Bayan sallar azahar aka kawo wani ƙaton kasko, an haɗa wuta ta haɗu da waɗansu tsakuwoyi, aka sa wani turaren magani, sai a ɗauki tsakuwar sai wani haka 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 sai ya tofa sai ya jefa a cikin wutar.
To.
Sai wani haka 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 sai ya wani ko addu'a yake yi ne ko me yake ce ne dai, sai tofa a jikin addu'ar abin a tsakuwar sai ya jefa har sai da ya jefa guda 99. Ana ƙirge. Da ya gama hayaƙi ya tashi bwa ya haɗe ko ina. Shikenan sai aka watse. Aka ji shiru. Bayan sallar la'asar aka je aka taru, sai sarki ya ce to yanzu abin da za a yi, za a yi kuɗi kuɗi. Za a siya wa boka tawada, ƙoƙon tawada da inda ake zuba tawada, abin rubutu na ƙarfe ne, da allon shi na ƙarfe ne, da wani allo na ƙashi ne.
To.
Za a saya mishi da waɗansu abubuwa. To a nan ne fa inda kuma tambaya fa ta zo. Kiristoci suka same ni. Ma iya bayarwa? Na ce ku yi Bible ya ce ku yi biyayya ga shugabanni na gari. Akwai aya a cikin Bible. Ku yi biyayya ga abin da suka gaya muku. Ni abin da zan gaya muku kenan. In na ce kar ku yi biyayya, in kuka ƙi sarkin gari, waye zai ce?
Zai ce fasto ne.
Fasto ne. Ku yi biyayya ga abin da aka ce da ku ku yi, ku yi. Suka haɗa kuɗaɗe, aka yanka kuɗi, kowane gida aka yanka musu abin da za su biya.
Za a biya boka kuɗi kayansa.
Eh, ni na manta ko nawa nawa ne dai, amma dai aka haɗa kuɗi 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 kuɗi. Sai da aka gama wannan ta wuce kakaf. Ranar sai na ce da sarkin gari ina son ganin sarki. Ina son ganin boka a church.
To.
Sai boka ya ce shi ba zai zo church ba. Na ce a'a, ba cikin church ba, a ƙofar gida nake son ku zo mu zauna. Da suka zo muka zauna sai na ce kuna ji, na ce da ku bokanci ƙarya ne, bokanci ƙarya ne, bokanci ƙarya ne, kun ce gaskiya ne. To ina ɓarawon da yawa bokan sata?
To.
Babu. Boka ka gaya min waye maka sata.
Boka shi ma bai san su ba.
Bai sani ba. Na ce tsakaninka da Allah ka san wanda ya maka sata? Ya ce bai sani ba. Na ce daga nan za ka gane cewa kai ba masani ba ne. Kuma za ka gane cewa kai maƙaryaci ne. Kana cutar jama'a. Daga yau ka daina, ka tuba ka zama Kirista ko ka zama musulmi na gaskiya. Kai kai kai, na ce kai ka ji maƙaryaci ne kai. Ya miƙe na nuna shi da yatsa. Na ce maƙaryaci ne kai, kana cutar jama'a. Wallahi ba na jin tsoronka.
Tunda ya kasa gano kayansa.
Ka kasa gane kayanka. Za ka zo ka buɗe min idanu. Sarki shi mai jagorancin garin akan ce dai sarki dai.
Eh, dagaci.
Eh, amma suna da wani sarki da suke da akwai wani suna da ake kiran shi a ce gora.
To.
Yayi haka. Fasto na ce Na ce ranka ya daɗe.
Ya riƙe baki.
Wannan kake ga na ce na gaya mar maƙaryaci ne shi, azzalumi ne shi, macuci ne shi. Shi ba musulmi ba ne, kuma shi ba kirista ba ne. To a ina yake? Ya gaya mana sunan dodon shi da wanda yake wa tsafi.
Wallahi na gama gaya musu. Lokacin Bible study na mutane sun zo. Sai na ce da sarkin ayyuka na church ya je ya buɗe rumbun nan mai abu kaza a kai. Ya buɗa, ya hankala, ya ɗauko min buhu. Ya ɗauko a gaban sarki, kuma muna da wani ƙaton mangwaro ne a ƙofar gidan. Sai na ce zazzage min, zazzage shi a gurin. Ya zazzage, na ce boka, wannan kayanka ne? Ka sa abin da boka ya ce da ni? Wai ai dama ya sani, baya son tashin hankali ne. Na ce ƙarya kake yi, baka sani ba. Kai baka ce ko ya bar, ko ya mutu
Ya tafi jeji.
Jeji an cinye shi, dabbobi su abin Na ce boka ƙarya kake, baka san ni na ɗauka ba.
Boka dai yayi ƙarya.
Na yi ne don in gwada maka sarki cewa boka maƙaryaci ne, ni ne ɓarawon kayan shi, kuma ga kayan shi. Yanzu an ce mutane ku taimaki ƴan uwanku, ku taimaki junayenku da kuɗaɗe, kun an yanka mu kuɗaɗe, yanzu kun tattara kun ba boka. To yanzu ga ƴan uwanku suna fama da yunwa. Wallahi wannan na yi ne don in yi muku wa'azi a wannan garin, ba wai don ku zama kiristoci ba. So na ku zama kiristoci, amma na so da musulmi da kiristan wannan gari kowa ya riƙe addininsa da ƙarfi, ya rabu da boka. Wallahi boka ƙarya yake yi, ba abin da boka isa yi. Kuma na gaya boka, na ce idan har da gaske kake kai bokancin kake, ga kayan naka na kawo maka, ɗauka ka mayar kai bokancin, don Allah a yau in zama tsuntsu, in tashi fir. Wallahi har na bar garin nan duk bokan na yana girmama ni, yana mutunta ni.
Yana girmama ka.
Wallahi.
Saboda ka ɓaro shi. To amma su ma dai sun daina bin ƙaryar tasa ko?
Akwai masu zuwa da zaka ga fa manya-manyan alhazai fa da manya-manyan motoci, manya-manyan 'yan siyasa Ina gaya, ina tabbatar maka.
suna zuwa wajensa. Amma su 'yan garin da suka ga an yi wannan kila a gabansu.
Ai abin nashi, ai abin ya ragu.
Ya ragu dole.
Ya dole ya ragu ai. Kuma ni na zo church na yi doka, na ce in dai kai baptized member ne kai, in dai kai in dai kai kirista ne, na yi ma an yi maka baptisma kana shan jibi, ran da na ganka a gurin boka ba ni ba kai.
Wato kirista na hakika.
Kuma za mu yi maka addu'a ta la'ana a wannan church din, za mu zo mu yi azumi da addu'a na kwana 3, sai mun la'ane ka da kai da bokan naka. Daga lokacin nan na gaya maka ko mata a church na samu salamar su. Amma da motsi kaɗan zaka ji an ce fasto ya zo, da ya zo ka ji an ce wance ta karɓo magani ta yi min asiri, wance tana so ta raba ni da mijina, wance kaza. Kullum ni kenan gaya maka ina fama da shari'a.
Kana fama da wannan shari'a.
Shari'a tsakanin miji da mata, shari'a tsakanin matarwa da matar ƙane, shari'a tsakanin surika da uwar miji. Kullum ni kenan. Boka yana ta haɗa rigima a cikin gari.
Kaga kai maganin boka.
Ai tun yaushe.
To kaga wannan ma ko wannan ma aikin da kai, ai kai aiki a wannan gari.
Tun yaushe. Ina gaya maka.
An ci gaba da wa'azi.
An ci gaba da wa'azi. Mun ci gaba da wa'azi. To akwai wani abu wanda gaskiya abin ya ɗan ƙona min zuciya, ya so ya taɓa ƙwaƙwalwata.
To menene shi?
Sai dai ina neman gafarar Ubangiji ne kawai.
To Allah ya yafe mana.
Domin mu fastoci duk abin da ya faru za a ce shugaba ne. Ko a ce baka hana ba.
Haka.
To kai kaɗai da mutum 500 a bayanka. Ka miƙe ka yi magana a cikin mutum 500 ɗin nan ka samu mutum 300 sun yi biyayya, mutum 200 sun ƙi. Ba duka kowa ne zai maka biyayya ba. An yi min transfer daga wata jiha. Na tashi daga wannan jihar da wannan bokan yake.
Yake, eh.
An yi min transfer an ɗaga ni zuwa wata jiha ne. To sai na je na iske kuma crisis ɗin da ke can ɗin ya fi na nan. Tashin hankalin da yake faruwa a can ɗin ya fi Inda na koma ɗin ana crisis ƙwarai, ba ƙaramin crisis ake yi ba.
A inda ka koma. To. Tsakanin musulmai da Kirista.
To ni abin da ake cewa tsakanin musulmai da Kirista, amma ni a nawa fahimtar ba na ɗaukar tsakanin musulmi da Kirista. Tsakanin 'yan iska da 'yan iska kawai. Saboda ni fahimta ta wani abin minor problem ne.
Wanda za a iya sulhunta shi.
Za a iya sulhunta shi kuma tsakanin 'yan iska za ka samu ga Kirista ya sha giyan shi ya mankal, ga musulmi ya sha giyan shi ya mankal, can su fama da faɗar su.
Su je suna faɗa tsakaninsu.
Rikicinsu ya ɓarko ya zo ya shafi mutanen gari.
Subhanallah.
To irin wannan Ta faru a garin da aka kai ni. Ni ban wuce kamar wata 6 ko 7 da zuwa ba.
Da zuwa wannan garin.
Eh, wani rikici ya tashi.
To.
An yi faɗa, shi wannan ɗa ne na musulmi, zan ce ba musulmi ba shi. Tunda kaga ana naman kare, ana naman alade, duka ana sayarwa a garin. Amma ba abin da baya ci.
Kuma ɗan gidan musulmi ne.
Ɗan gidan musulmi ne. Kuma abokanansa yawancinsu duka kiristoci ne.
To.
Kuma gurin mashayarsu kenan, kuma za ka samu mafiya yawancinsu haka ake haɗa kwamutse. To wannan crisis ɗin ya tashi.
Duk ko da ɓangaren addinin musulunci da kuma Kirista ɗin sun yi hani da shan giya.
Sun haramta shan giya. Giya haramun ce. Sun haramta shan giya, giya haramun ce.
Amma kuma gashi a wannan waje ana haɗaka
Kuma gashi ana da musulmai da Kirista duka ana haɗaka. To wani rikici ya tashi a gurin. Ni dai ba ni da exactly takamaimai abin da ya faru dai, kawai ni na ga dai wuta na ci kawai a gari.
A gari.
Ana ta banka wuta ko ina. Kamar ga gidana da church a nan. Kamar abin da ya shafi can wajen kan kwana ɗin can.
Misali a ce kwanan Freedom.
Misali, To a ce abu yana tashi, kai da kake nan ka san me ya faru?
Baka sani.
Ba sai dai ka ji jita-jita ba. To kuma in kai ba mutumin Allah bane, ba mai jin tsoron Allah bane, da ka ji jita-jita kai ma sai ka ɗorar. To ni ba haka nake ba.
Jita-jita.
To ni ba haka nake ba. Sai ina da tabbacin abu zan faɗe shi. In ba ni da tabbacin abu ba zan faɗe shi ba. To sai na ga gari kawai ko ina an da ta banka wuta. Sai aka ce da ni masallacin wani na guri kaza an sa mai wuta. Sai na ji an ce gidan addu'a na church, wani church da muke ce prayer house, an saukar da shi har ƙasa, an rusa shi.
To.
Sai na ji an ce gidan wani an banka mai wuta, gidan Na gaske ne.
Rigiman na gaske ne.
Gidan wani babban manomi, wani alhaji, babban manomi ne. Yana noma, musulmi ne.
Musulmi ne.
Wani alhaji. Ya taɓa bani kyautar buhu 2 na masara.
Na masara.
Eh, a zuwan da ne duka ban wuce kamar wata 7 ba, amma ya taɓa bani kyautar buhu 2 na masara. Shi alhajin. To a gidansa abin ya fi ɓaci, don inda aka danna wuta a gidan, masara da hatsin da ya ƙone ba ƙarami ba ne.
Subhanallah.
Sannan aka zo gidan wani, shi kuma Kirista ne, amma shi ma babban manomi ne. An ƙona mishi su tractor da motocinsa guda 2.
A gidan?
Eh, da rumbunansa na hatsi. Doyar da ya tara a daji, kankace mai wannan an wawashe ta, an kwashe ta.
To.
Da musulmi da kiristan duka sun ji jiki. Duk sun ji jiki. Abin ya koma tsakanin musulmi da kirista ne, an ji jiki.
Wanda kuma waɗanda watakila ma suka haɗa, duk da dai baka sani ba, amma kila za ka samu Wasu ne can wanda kila ba cikakken musulmin ba, ba cikakken kirista ba.
Ni ban san dalilin faɗan ba. Ina gaya maka, amma dai ban san dalili exactly mai haɗa faɗan ba, amma tabbas an wahala.
An wahala a wajen.
An wahala. Ban san menene ya kawo wannan faɗan ba. Bayan rigimar ta lafa ta kwanta, kuma gashi abu ba a bakin titi ba. Za ka je garin. Idan ka tafi akwai kogi. Inda damuna ne ba motar da za ta iya shiga garin. Inda da damuna ne ba motar da za ta iya shiga wannan garin. Sai dai a sa ɗan kwale-kwale sai haura da ya tsallaka da mutane.
Saboda ruwa.
Saboda ruwa ne. To amma abin da yake a lokacin da rani ne. Da rani ne.
Kuma garin akwai suna da yawa mutanen garin.
Kwarai da gaske za ga gari, ai na gaya maka gari ne guri, wato ka taɓa yin yawo a ƙasar kudancin nan kwa?
A'a, ban taɓa ba.
To da ka taɓa da ka san yanayin yadda garuruwan guraren suke. Za ka san kamar yadda yanayin guraren suke, kamar daga nan za ka ga nan gari ne. Za ka ga can haka kamar ɗazun misalin ne maka, za ka kilomita 2 gari ne. Unguwa ce. Kilomita 5 haka gari ne. To suna kan waɗansu suna kan tsibiri-tsibiri, abin nan, gefen tsaunuka ne, waɗansu suna tsallaken rafuffuka ne.
Haka.
Kuma rafuffuka masu gudu, ba tafkuna wanda suke tare da ruwa ba.
Kuma daga baya watakila bincike bai nuna ga abin da ya haɗa wannan rigima.
Wallahi har ni dai har na bar garin ban san menene haɗa rigimar nan ba. Amma an tafka asara ba ƙaramar asara.
Ɓangarorin duka biyun.
Duka biyu. A gurin ne wanda na je a binciken da muke yi, Muna kan bincike, muna kan neman gawawwaki ko an mutu da dukiya ko da gurin abubuwan da za a yi irin da kai tallafi ɗin nan. Wato a gurin ne muka samu wata gawa ta wata yarinya ƙarama.
To.
Kaga haka?
Kamar yadda na ga ka rungume wannan littafin a ƙirjinka.
Kamar wannan littafin haka. Haka ta rungume wani littafi haka. Tana rungume da littafi.
Ita yarinyar.
Ita yarinyar. Ta rungume wannan littafin haka. Ɗakin ya riga ya gama cin wuta, gidan ya riga ya gama cin wuta, ya rushe.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Amma ina gaya maka muna ɗaga wani kwano haka muna juyawa, muna ɗaga silin ɗin muna juya, sai ga ta.
Ita yarinya a ƙarƙashin wajen.
Komai a ƙarƙashi, komai ya ƙone, amma ga yarinyar ko zanin jikinta bai cuta ba, da wannan littafin a jiki a hannunta haka bai cuta ba.
Littafin a ƙirjinta.
Kar ka tambaye ni kowanne irin littafi ne.
Kar in tambaye ka.
Eh, kowane irin littafi ne. Tana riƙe da shi haka.
To me yasa kar in tambaye ka?
Eh, ai na san za tambaye da za ka yi min. Na san tambaye da za ka yi Eh, ai shi yasa na san tambayar za ka yi mini.
Ka san ai wakiltar masu sauraro dai.
Domin zan riga baka ansar kafin ka tambaye ni ne. Don kana gaɓar tambayar ne nake son faɗa, yasa na ce kar ka Wannan littafin take hannu da ta yi haka da shi, tana rungume da shi yarinyar.
To, to To mu je.
Na ce da kai tana da ɗan kwali a kanta. Tana da atamfa da ɗan kwali da riga, duka iri ɗaya ne. Kuma ta haka da shi. Tana kwance haka, kuma gawa ce ta mutu.
Kuma bata ƙone ba.
Bata kuma ƙone ba, ko zanin jikinta ma bai cuta ba.
Yarinya aƙalla bisa kintace ka ce shekara nawa?
Aƙalla kamar dai misali zan ce kamar shekara 5 haka.
Yarinyar.
Eh, kamar shekara 5. Kafet ɗin ɗakin ya cinye wuta, amma kewayenta ya zagaye, ya yi mata wani shanƙo, ya kewaye gefenta gaba ɗaya, wutan bata ci ba.
To.
Kawai in ga maka sai shi mai gidan ne yake ce da ni, "Pastor," na ce, "Eh." "Zo ka ga wani ikon Allah." Na ce, "Na gani."
Amma gidan musulmai ne ko kirista?
Gidan, a'a, mai gidan kuma ina gaya maka.
To, musulmi ne.
A'a, na ce da kai shi mai gidan da aka sa mashi wuta wanda na ce da kai har ya min kyautar buhun masara biyu kuma.
Manomi, to yanzu na fahimta. Manomi.
Ya ce in zo ga wani ikon Allah. Na ce da shi na gani. Na ce amma tana bacci ne? Ya ce da ni gawa ce ba ta da rai. Ni ne na zo kanta haka. Na taɓa jikinta haka. Na ji shi sanyi ƙalau gaba ɗaya kawai.
Jikinta.
Eh, gaba ɗaya. Na ɗaga hannunta ɗaya bai ɓamɓara a jikin littafin ba. Na kama ɗayan na ɗaga bai ɓamɓara a jikin littafin ba. Na ɗaga ƙafarta na ji ta lagaf. Na ɗaga ƙafarta ma na ji ta lagaf. Muka cicciɓo ta. Muka sanya ta a wani gefe haka. Aka rufe ta da wani yadi. Ya ce shi wannan yarinyar darajarta a gurin shi yadda ta riƙe littafin nan, darajarta ya fi darajar duk dukiyar da aka ƙona ta.
Darajar ita yarinyar.
Yarinyar nan. Ya ce amma daga baya zan gaya ma ko menene yake akwai a ciki. Na ce da shi to. Aka yi wa yarinyar nan jana'iza, aka bizne ta.
To.
Kai, na yi baƙin cikin mutuwar yarinyar da ya bani labarin yarinyar. Na yi baƙin ciki. Ya ce yana da 'ya'ya 19. Daga baya ne yana bani labari, ya ce 'ya'yansa 19.
To.
Ba yadda bai yi ba su karanta Alƙur'ani, amma ba wanda ya iya karanta izu ɗaya. Izu ɗaya ne ake cewa ko? Izifi ne ko izu?
Izo ɗaya, ana cewa izo ɗaya, ana cewa izifi ɗaya.
To ba wanda ya iya karanta ɗaya. Ya ce to yadda ka ganta a rungume da littafin nan, Alƙur'anin nan izu 60 ne.
Alƙur'ani ne take rungume da shi.
Alƙur'ani ne take riƙe da shi izu 60, tana kan tilawa ne.
Kuma bata wuce shekara 5 ba haka.
Bata wuce shekara 5 ba. Ya ce da ni amma ta soke Alƙur'anin. Ni ban gane ma saukan Alƙur'ani ba.
Misali ta karance shi gaba ɗaya.
Sai na tambaye shi ne saukan Alƙur'ani, ya ce ana karantawa ne tun daga suratul Baƙara, a gangaro a gangaro ana karanta ayoyi a surori, sura bayan sura har a zo suratul Nasi a karanta. To a gurinsa ne inda na fara jin abin da ake cewa takara. Ya ce tana yin takara, kuma wannan takarar da take yi, ya ce idan ya dawo gida da daddare yana fara tambayar ta, Sai ta gaya mai haddan da ta na ayoyin. Zai ɗauki littafin ya buɗe, tana karantawa da ka, yana bi tana karanta da ka. In ya zo daidai inda ta tsaya, in ya ji ta tsaya, ce idan kika tsaya, eh to ki ci gaba. Ba wani kuma ya ce wallahi yarinyar ko tana da basira.
Yake gaya maka.
Yana yadda dai dinga ba labarin yarinyar nan, gaskiya na yi bakin cikin da ya rasa wannan yarinya din. A nan ne inda na ga ikon Allah, gidan nan na ga yadda ya cuta gabaki ɗaya. Amma yarinyar nan tana riƙe da wannan alƙur'anin a rungume a jikinta, amma alƙur'anin bai cuta ba, ita bata cuta ba. Na ce kai, Allah ya nuna wani ikon Allah a wannan guri. Ta dalilin wannan yarinyar da na gani ba, kai abin ya tsuma ni. Na yi tunanin wannan yarinyar ban kai ni a ranar ma ina ga ban ci abinci ba.